Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana labarin Annabi Ibrahim, ya zo ya samu ɗansa Annabi Ismail, ya ce: "Ya bunayya, ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka, an nuna min a mafarki ina yanka ka. Fanzur ma za ta rana, baka minti 15 ka je kai shawara mai ka gani. In kai ne ka ce, to baba, ƙara min wata 15 ɗin aka yi, saboda ka samu damar kintsawa ta yadda ka samu hanyar gudu, kaga wacce katanga za ka ƙetara, ta kudu ko ta arewa, ta gabar ko ta yamma, in ka fita Enugu za ka yi ko Fatakwal." Ina fata an fahimta. Amma yana ce masa fanzur fa za tara, ya ce a'a. Kala ya abati fi'al ma Umar, baba, aikata abin da aka umarce ka, mun san ku annabawa mafarkin ku gaskiya ne, don haka yanka ni kawai. Allahu akbar! Kai, annabawa akwai imani malam. If'al ma Umar, yace satajiduni insha Allahu minas sabirina, zaka same ni in Allah ya yadda cikin wanda suka yi haƙuri suka mika wa Allah wuya. Tunda na san yanka nan da za ka yi umarnin Allah ne, to ba matsala, ni kuma zan haƙura ka yanka ko shure-shure. Malamai suka ce ko shure-shure yana nufin ko shure-shuren zafin yanka ba zai yi ba. Shine minas sabirina, za ka same ni cikin masu haƙuri. Allah ya ce falamma aslama, lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka sallama, shi Annabi Ibrahim ya yadda ya yanka ɗan shi, shi kuma Annabi Ismail ya yadda baban shi ya yanka shi. Malam, wa kadhalika imanu, haka imani yake, idza dakhala bashashatal qalbi, in ya ratsa cikin tantalin makwallatan zuciya. Malam, ba wani abu da Allah zai saka ka wallahi baka iya yin sa ba in dai kana da imani. Duk lokacin da kaga kafar kana rawa, kaga kana nazari, kaga kana tunani akan wani umarnin Allah, imani ne bai ratsa ka ba wallahi. Amma in imani ya shiga zuciya malam, ba wani abin da zai sa ka tsaya kana a nan ne. Ko gezo take asalin amfani da ma ko gezo a lokacin, wallahi tallahi malam. Dan haka falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da suka miƙa wuya, ya dafo goshin shi, ya saita wuka akan makogaran shi zai yanka shi. Kai, wasu malamai ma suka ce Annabi Ibrahim saboda tausayin Annabi Ismail sai ya rintsa idan shi, ba zai iya yanka shi yana kallo ba, da haka sai rufe idan. Suka ce sanda ya yanka din, yana jin makogaran na yankuwa, yana jin jini yana tsartuwa a hannun shi, ya gama miƙa wuya. Shine ma'anar falamma aslama, ya miƙa wuya ya yanka Ismail. Yana buɗe idansa sai ya ga Ismail a zaune a gefe, Allah ya ɗauke shi ya sanya mara ragon aljanna ya yanka shi.
وفديناه بذبح عظيم.
Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshi Annabi Ismail da wani abin yanka mai girma. Mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi cewa ragon daga aljanna Allah ya turo mala'ika Jibril ya kawo shi. Na fata an fahimta. Dan haka wa nadainahu, Allah ya ce muka kwarma masa kira, an ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarkinmu. Abinda muka nuna ma a mafarki dama da gaske muke yi, hakan muke so ka yi, kuma ka yarda ka miƙa wuya za ka yi haka. Na fata an fahimta. Inna kadhalika najzil muhsinina, lalle mu dama haka muke saka wa wanda suka kyautata a cikin aƙida da tauhidi da addinin musulunci. Na fata an fahimci magana. Da haka wannan yana daga cikin jarrabawar da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim kuma ya cika ta, shine a can cikin suratu An-Najm inda Alaramma ya kawo, Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, da kuma annabi ika saka shi yayi.